Sallallahu alaihi wasallam yana tare da shi da sahabbansa, sai ya kwance wando ya hau wandon shi ya hau fitsari. Sai sahabbai suka hau mashi hayaniya, kai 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 kai, suka abun nan. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, a la tuzrimuhu, la tuzrimuhu, kar ku daga masa murya, kar ku cutar da shi, saboda haka ku bari ya gama. To lokacin da wannan mutumin ƙauye ya gama wannan fitsari nasa, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya jawo sa, yake masa nasiha, yake cewa lalle wannan masallaci da ka gani, wato abu wanda ya shafi na ƙazanta bai halasta a rinka yin sa a ciki ba. Yake ce masa, innama buniyatil masajidu lidhikri was sala wa tilawatil qur'an, wato iyaka an gina wannan wato masallaci da ka gani, yace lidhikri, kaga abinda ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ambato kenan, lidhikri, saboda wato zikiri, was sala, sannan kuma da sallah, wa tilawatil qur'an, da kuma karanta alqur'ani. To kaga wannan yana bayyana maka kenan cewa wato ashe babu wanda suke raya masallaci kamar mu ɗin nan da muke zamtowa mu zauna mu ta la ilaha illallah. Kuma kullum muna faɗa ma 'yan uwa wani wato criteria, mizani da zaka auna waɗannan mutane.